Ko al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, Mubarak M Sani TRK ya kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin ku na rayuwa. Wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗin ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatun yaran ku da sauran shawarwari. Kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bayani akan auraraki da dama, da masu kawo buɗi da masu kawo akasin haka, da masu kawo matsaloli da masu kawo alkhairai. To yau za mu yi bayani kuma mun kawo sunannaki ne, kamar mu ce mai suna Aminu ya auri Maryam, mai suna Aliyu ya auri Safiya, irin makamancin wa'innan mun kawo su. To yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna, wato mai suna Naziru da mace mai suna Hadiza, ita ce Khadija kenan. Auren mai suna Naziru da mace mai suna Hadiza, Khadija kenan ake nufi. To shi dai wannan aure a musharaka muna kiransa auren biyar, kuma ya samu cikakken awon jalabi mai kyau. Sai dai kawai ta wajen haɗuwar namba ne na suna, ta wajen namba ne na suna da suna, banda musharaka, ta nan ne kawai ba a samu daidaito ba. Amma wannan aure ba zai hana a samu duk abin da ake buƙata a wannan aure ba, sai dai ma'auratan su kasance masu haƙuri da kuma addu'a. Idan ba haka ba za a dinga haɗa su faɗa, ƙarshe wasu ma a rabu tun wajen soyayya. Kuma aure ne wanda idan aka yi, idan mai harkan waƙa ne ko fim ko malinta ko wata harka na shura, sai ya sani a duniya sosai, kuma zai samu kuɗi da wadata da buɗi. Kwastomomi ma yana gida za a dinga biyansa da sabgogi. To idan kuma malami ne shi ma, sannan kuma in mai harkan kasuwa ne shi ma, in dai mutum na da faɗi lallai dai, kuma duk ɗan da aka haifa a wannan aure, mace ko namiji, sai ka ga ya samu ɗaukaka. In mace ce kaga ta zama hajiya ko matan Alhaji ko matan basarake ko matan wani shugaban ƙasa ko wani babba a gwamnati, shi haka auren, ko matan wani babban shehi, wanda da yake ita kanta yaron da aka haifa wannan aure sukan taso cikin wadata da na jin daɗin rayuwa. Kuma wannan aure, a gidan wannan aure babu yunwa, sai dai wadata da kwanciyar hankali. Daga matan har mijin zaka samu kowa kallon kuɗi yake musu. Ba a taɓa mutum kallon babu, ko da bai da shi, kuma ba zai dinga rasa ba. Baya sati sai ya samu kuɗi, baya sati sai ya samu kai wata sabga babba. Shi dama kuɗi kusan ko da yaushe, ko kaɗan ko da yawa za su adadin addu'ansa adadin ɗaukakansa. Saboda haka da dai abubuwa da dama, kuma za ga yana matan kwarjini. Ko tun kafin a aure za ga yana budurwansa kwarjini. Idan an yi aure za ga yana matan kwarjini. Wani ma in mai faɗa ne sai ga har iya mata tsawa ma yana yi ba ta tankawa. Sannan kuma in ya kafa sharaɗi za ta dinga bin sa, da dai abubuwa da dama. To saboda haka a taƙaice ne muka kawo, kuma duk masu buƙatar a bincika musu nasu za a bincika musu. Kuma kamar yadda muka muku wannan abu bayanai da muke ilimi ne, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Kuma Allah subhanahu wataala shi ya kai umarni da aka da a nemi wannan ilimi na hisabi saboda inganta rayuwarmu. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi wa fasala ayati liqaumin ya'lamun. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce bai halicci wannan ilimi kuma na hisabi sai da gaskiya. Gaskiya ne, kuma ya bayyana ayoyi don mutane su sani. Saboda haka duk wani abu da ka sani, namban waya, namban waya da muke da shi, namba kiran waya namba, kwamfuta namba, jirgi namba, mota namba, komai da ka sani a namba yake. To haka aure ma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi umma abu guda uku ne. Na farko akwai aure, akwai abin hawa, akwai gida. Za ka iya auren mace kana da ɗaukaka da komai, kana aura ka talauci, ta zama shi umma a gare ka. To yana da kyau ka ƙara aure, in Allah da za a samu mafita. Duk ya zo a cikin hadisai, akwai hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan bayanan. Idan ka duba cikin Sahihul Muslim za ka gani a babun nikah. Sannan kuma akwai abin hawa, idan ka sai abin hawa.
Kai ka sai abin hawa miliyan 1, jarinka kana da miliyan 2, yana ce 50,000, 100,000, 200,000 na gyara, jarinka zai kare, ka canza shi, idan ba haka ba zai talauta ka. Haka gida, akwai gidan da ana shiga zai zama hau, matsalolin jinya, yara ba lafiya, tsoro, gashi nan dai, shi ma ya halatta a canza wannan gida. Saboda haka ba za mu tsawaita ba, duk bayanan da yawa, kuma muna son da duk wanda suka kalli wannan bidiyo a yi mana liking, a mana sharing, a yi subscribing da mutane su amfana. Kuma duk wanda san sun ba mu kuɗi don musu aiki ko bincike ba mu cika musu alƙawari ba, su kira su mana tuni. Wannan kuma zobe ne na kariya da farin jini da kwarjini da ɗaukaka ga masu buƙata insha Allahu, ko tsautsayin hanya, abin hawa, gida, gari, mutum yana tsautsayi ko ana yawan muku matsalar tsaro a yankunan ku, insha Allah in kuna aiki da wannan Allah zai kiyaye ku daga sharrin mutum da aljan, za kuma ku samu ɗaukaka. Kuma insha Allah in kana aiki da wannan zobe sai dai ka ji jama'a suna kukan babu babu ba yanda za, amma insha Allah duk yanda za a yi za ka ga Allah baya hana maka yanda za ka yi. A kowane hali Allah na ba da, amma akwai addu'a. Kamar kemis ne, idan ka tafi kemis ka je ka sha magani kana ciwon kai, to sai ka ga take ka warke. Amma da za ka zauna kai ta Allah ya warke ni, Allah warke ni, ba kowane mai imani zai warke ba haka. Amma kuma sai Allah ya kai magani. To shi magani komai hanya addu'a kala kala ne. Abin da zaka sha ka samu biyan buƙata duka addu'a ce. Haka abin da zaka sa kuma wannan kafi ne na gida ko ɗaki ko ofis ko abin hawa, shi ma yana kariya daga sharrin mutum, aljan, tsautsayi, asara da sauransu da ɗaukaka. Sannan wannan komai da ruwanka ne, ana shafawa a turare, ana sha, ana kuma wanka, ana hayaƙawa. Yana mallakan saurayi da budurwa, bazawara, bazawari, uban gida, harkokin kasuwan jama'a, farin jini, kwaje, ɗaukakan harkan fim, siyasa, waƙa da sauransu. Wannan na sabulunsa ne kuma yana gyara fata, wannan kuma na turarensa ne da dai sauran abubuwa. Kuma masu buƙata a masu fassarar saƙon za su iya turo mana ta WhatsApp su gaya mana zane ko kuma su gaya mana zane ko su turo mana ta WhatsApp, da masu buƙata a musu fassarar mafarki. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Matsaloli na fito ku tambaya da akwai mafita.